Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke kiran masu ruwa da tsaki kuma 'yan siyasa kacokam domin ba su dama mu tattauna wani maudu'i wanda jibanci sha'anin harkoki ko kuma da ke tare kitar siyasa, mu ba su dama domin sharhi ko kuma fashin baki. Manufar wannan zaure namu shine mu ba da dama domin a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su ko kuma a canza musu tunani bisa ga tunanin da suke da shi akan abin da jibanci sha'anin harka ko kuma al'amuran siyasa. Har yanzu dai muna nan cikin cece-kucen da ake ta yi na canjin shekar wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP, jam'iyyar mai kayan marmari, wadda suka yi tare da bayyana mubaya'a su zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun da kuma jam'iyyar APC. A bayan sun yi abin da suka yi kuma sun gamsu da miƙa waya ga tahiyar gwamna Bello Matawalle, wasu daga cikin 'ya'yan ita jam'iyyar na NNPP, kamar da muka ayyano muku, sun hito da wasu sabbin zarge-zarge. Nan ɗakin mun hira da Shehu Mai Shanu Gulubba, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai wanda ke son ya wakilci mazaɓar da Bungudu, kuma ya bayyana shakkun da yake da shi akan wato sincerity na canjin shekar da kuma waɗanda ake ikirarin an canza sheka da su, inda ya inkarin cewa yana doubting a ce wai ciyamomi na ƙananan hukumomi 10 sun yi canjin sheka, domin a iya sanin shi, based on consultation ɗin da ya yi, misali shi 'yan nashi ɓangare na Zamfara Central ba ciyaman ɗin da ya tafi. Haka ya tuntuɓi ɗan takarar sanata a zone ɗin Ƙaura, ya tabbatar mai ba wani shugaban jam'iyyar NPP na ƙaramar hukuma a wancan zone ɗin wanda ya tafi, da dai wasu bayanai waɗanda ke alamta cewa to ƙila akwai lauje cikin naɗi ko kuma wasu abubuwa da ke buƙatar a walwale ma mutane kansu domin a fahimci gaskiya haƙiƙanin abin da ya faru. Daga cikin babban kamun da ita jam'iyyar APC ta yi shine karɓar 'yan takarar kujerun 'yan majalisu na jiha guda biyu, 'yan takarar kujerun 'yan majalisu na jiha guda biyu daga yankin Ƙaura da kuma yankin Zurmi, waɗanda bisa tsari aka nemi cewa ko kuma suka aminta da canjin shekarsu zuwa jam'iyyar APC. To kuma mun samu karɓar bakuncin ɗai daga cikinsu, wato Alhaji Naziru Ƙaura, yana wannan ɗakin, kuma za mu yi doguwar tattaunawa ta tsawon awa 1 da shi domin mu ji daga gare shi dalilan shi na canjin sheƙa, abin da yasa ya ga lokaci ya bar jam'iyyar shi ta NNPP, da kuma laihukan da yake ganin an mashi ko kuma matsalolin da yake gani su dabaibaye jam'iyyar, waɗanda a tashi mahanga ta siyasa akwai yiwuwa ya batta domin kila shi an mahita gare shi, da abin da ya gamsar da shi ga salon tsarin mulkin Bello Matawalle da kuma hubbasar da yake ganin zai iya ma jam'iyyar domin samun kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Yawa, barka da.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin.
Honorable, za mu so mu ji dalilanka na jingine takarar jam'iyyar ku ta NNPP zuwa jam'iyya mai mulki a yanzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan shine karo na biyu da na zo wannan gida. Da farko na zo domin in jaddadar da ƙudurina na fitowa takara a wannan jam'iyya wadda na bari tsohon jam'iyya ta mai kayan marmari. A yau shine rana ta biyu da na ƙara ziyartar wannan guri domin in ƙara faɗa ma jama'a ta waɗanda na bani goyon baya sun ka ta kiraye kiraye akan in fito wannan neman takara, in faɗa musu su yau ga dalilai na wanda ya sa na aje wannan takara kuma na fice daga cikin wannan jam'iyya. Da farko, kamar yadda na fara bayani wancan lokaci da na zo, duk abin da mutum zai yi dole akwai dalilin da yasa zai yi shi, akwai amfanin da yake gani, sannan akwai ci gaban da yake gani wanda zai ƙara mai ƙarfin gwiwa wajen yi. Haka idan mutum zai daina abu, akwai manyan dalilai waɗanda za su sa ya zama discourage akan wannan abu. Sannan akwai mutanen da zai ganin cewa a tarewan da suke yi bai kamata a ce shi yana tarewa da irinsu a wannan abun da yake yi ba. Bayan haka akwai disappointment ɗin da za a yi mai a jam'iyyance, wanda ganin ko ya ci gaba da wannan harka wahalar banza ce zai ta yi, da kansu waɗanda a shugabannin abun za su fara yi mai zagon ƙasa akan ci gaban wannan tafiya. Na farko, Zan fara magana akan cewa dalilai na da yasa na bar jam'iyyar NNPP. NNPP kacokan Allah ya sani, mu ko da muka shiga NNPP, tunaninmu kamar an gina mata foundation wanda nasara da ci gaban jama'ar Zamfara suke nema.
Kuma bisa aƙida.
Alhamdulillah. Wannan dalili shi yasa muka ga mu ko da muka shiga NNPP da jari muka shigo NNPP. Ba wai mun shigo NNPP an ba mu form kyauta ko an ba mu kuɗi mu tallata NNPP ga kowa ba, a'a. Su sun sani, kuma waɗanda muka fara zuwa muka gabatar da wannan abu kun san da wannan abu, sannan jama'ar da suka kirawo mu mu yi wannan haka sun san da wannan abu. Mun shigo NNPP da zuciya guda, mun sai form yanda ake sayan mu da kowa form, haka muka cire kuɗi muka sai form a NNPP, muka biya kuɗin duk abun da ake biya da tallahi. Radda na fara shiga NNPP, ranar chairman party ya sani, duk official na NNPP sun sani, ni na fara ba su gudunmuwa mai tsoka a cikin babban party na NNPP. Saboda haka ko da muka shiga NNPP da jari muka shigo NNPP da tunanin zamu daga jam'iyyar, sannan mu kawo ma Zamfara ci gaba ga yanda mutane ke ta korafe-korafe akan matsalolin harkar gwamnati. Alhamdulillah, bayan tafiya ta yi tafiya, duk abun da NNPP ke buƙata na zama mata uwa, na zama mata uba a Ƙaura zuwa. Ni dan Ƙaura ne, majalisar jiha nake nema, amma sai da na zo ba wai maganan Ƙaura ne ake magana ba. The moment aka yi maganar Zamfara aka ce Ƙaura zone, zaka ji an ce Honorable Naziru Usman mai taken gobe ta Allah ce, wasu ce Gamjin Sabon Gari. So alhamdulillahi, ba abun da ban ma NNPP ba. So amma daga ƙarshe sai mun ka gano cewa ashe jam'iyyar NNPP nan da muke cikinta, takaran ɗaya muke yi, kashin kuɗin ɗaya muke yi, jama'a soyayyar da suke ta nuna muna ashe ta banza ce. Domin ne ta banza? Duk lokacin da aka ce a grassroots tun farkon da za a aza foundation misali, off ne ake so a gina, sai ya zama to kawai yashi ne aka zuba, ba a sa siminti ba, a sa rodi ba, aka aza. So ko hawa 10 aka kai, Ƙarshen ƙarshe an san me zai yi.
zai collapse. Collapsing zai.
Collapse zai yi. So ina da yaƙini akan cewa ko ana gobe zaɓe, harkokinmu da tsare-tsaren siyasa NNPP gaba ɗaya watsewa zai yi. Wannan mahanga ita na hango, sannan na ga abun ga hili cewa tun daga shugabannin NNPP da waɗanda a cikinta da masu ikirarin Yanzu na jiha ake magana.
Na ƙasa ko na jiha?
Ai ina magana akan jiha ne.
Eh, na gane. No, ai da ka san ana buƙatar clarification.
So tun daga shugabannin NNPP gaba ɗaya na jiha, waɗanda a shugabannin dai, so sai na fahimci cewa gaba ɗaya ba da gaske suke yin harkar siyasa ba. Sun shigo da wata manufa, wasu sun zo domin su ɗan samu wani abu da za su samu su ci, wasu sun zo domin su ɓata fatin ma generally. Sannan bayan wannan muka ta ƙoƙarin cewa ta ya za a yi mu kawo canji, domin abubuwa a tunaninmu in mutane masu muhimmanci sun shigo cikin harkar siyasa, su ana iya amfani a ɗan gyara wata ɓanna da ake tunanin gata tana faruwa a fati. To sai muka experience cewa ba wai ashe abun ba daga jiha ba ne, a'a, tun daga saman su ma suna da kalar tasu matsaloli wanda ya kamata a ce yau komi kankantan mutum a fati, in dai yana da muhimmanci, yana ma fati hidima, yana jajircewa akan fati, ya kamata a yi considering din shi akan fati. In yayi magana a saurare shi, a auna wace irin magana yayi, me amfaninta, me a tasirinta ga jama'a. In dai siyasan ake yi, abin da ake nufi da siyasa cewa a zo a wayar da kan mutane, a nuna musu harkar ci gaba gashi a fili, wanda ya kamata a yi a yi, wanda ya kamata a yi alƙawari a yi alƙawarin da ya kamata, a yi maganganu waɗanda dacewa mutane za su fahimta abin da aka nufi. Hakan zai sa talaka ya ɗauko ƙuri'a ta yi, ya ga cewa wa ya kamata ya dangwala ma ƙuri'a. So alhamdulillahi, ga nawa tunani ga kuma duk analysts waɗanda za su zanna su yi fashin baki ga harkar siyasa, suka dibi harkar NNPP completely, wallahi ban tunanin NNPP tana iya kawo ko kansila jihar Zamfara. Sannan idan an ka ci gaba, idan an ka ci gaba da yanda ake yi Zamfara, a ce ko ina haka ake yi, so ku bar ganin an ce wai Kwankwaso Kano yake, ko ana tunanin Abba yana iya cin Kano, wallahi ko mazaɓa Kwankwaso yana iya faɗuwa in dai yadda aka shugabancin Zamfara NNPP, a ce haka shugabancin NNPP yake har ko ina. So NNPP kamar kawai jam'iyya ce dai a tallata hula, a hito mutane su ga taro, a ga cewa an yi kaza, a yi propaganda a wace. Da baya ga wannan abu, babu wani mutum guda dan jihar Zamfara wanda a cikin NNPP da ka iya bugun gaba cewa ga wanda NNPP ta mashi. Ni ina iya kalubalanta kowane ne. Su sun sani, duniya ta san waye Honorable Naziru Usman ga NNPP. Sannan ko Kwankwaso ya san waye ni, ya san amfani na, ya ji abubuwan da na yi. So waɗannan dalilai. Sannan dalili na uku shine rashin cika alƙawari. NNPP ba su da alƙawari gaba ɗaya. Me ba su da alƙawari? Duk yanda za su maka magana yau, an jima suna yin an ce wannan magana ba a masanta ba.
Sannan ba su tsaye da magana guda. The moment an yanke hukunci yau, kamar a ce kai ne shugaban NNPP, aka ce an yanke hukunci, ka ce za a aikatar da kaza, mataimakiyar ka gobe ana iya cewa ta canza wannan lissafi.
Kuma ta zauna.
Ta zauna. Ƙarshe direban ka wanda ka ja ma mota jibi yana iya cewa kai, wannan labari da shugaba da mataimakiya ya ce aikin banza ne, kaza za a yi. Kuma wancan ɗin finally ana iya yi ne. So kaga ina ake neman mutane a irin wannan abu?
Ba shugabanci gaskiya.
Wato ni ina ganin wauta ta sauran mutanen da a cikin NNPP yanzu, waɗanda mafi yawancin sun fahimci abin da na fahimta, sun san abin da na sani, kuma suna sana akan abubuwan da ka faru akan harkar NNPP.
Amma kila saboda wasu dalilai.
So amma ban sani ba, Kila suna da wasu personal dalilai waɗanda sun ka riƙe, suna jiran wani ɗan lokaci ya yi Allah ya nashi iko. So rashin cika alƙawali, rashin Tsaye da magana guda, rashin makoma ma, ba su da structure gaskiya.
tsaye da magana. Ka ce kuma ga ya ba kyakkyawan shugabanci.
Eh, NPP completely ba ta structure. So, ita kuma siyasa ba ta sai da structure. To ba ta da ita. To waɗannan dalilai shi yasa ka kam ni ga ya kamata in fita daga wannan jam'iyya ta NNPP.
Kuma kai sacrificing takarar ka ma.
ba wai ma maganar takara ba. Ai, idan aka ce fita, to ai takara tana ciki.
Ka yi sacrifice.
So sai dai ce bari kawai in fita wannan jam'iyya ta NNPP, ya yi mun a ala da sai na kai wani stage jama'a ta su ce mun ni mai wadari ne, na cuce su, na ci amanar su, na sa su hanyar da ba ta bullewa. So ni kuma ba zan su wannan abu domin jama'a nake yi don su ni fito, su ne kirawo ni akan cewa ya kamata in fito in shiga harkar siyasa don in kawo musu ci gaban da suka tunanin wani bai kawo musu ko su kawo musu ba. Wanda ya sa na shiga wannan jam'iyya, kuma waɗannan dalilai shi yasa ni fita a wannan jam'iyya. Jama'a ku shaida, jama'a ku shaida, jama'a ku shaida.
To yanzu wani experience zamu ce ka samu daga soma siyasar ka cikin jam'iyyar NNPP zuwa yanzu in terms of mu'amala da jama'a?
To alhamdulillahi, na samu experience da yawa, wanda experience dai guda da nake so in faɗi, ko kuma wanda shine jigo cikin experience ɗin na samu, cewa na samu experience na cewa duk abun da mutum zai samu duniya, duk muhimmancin da mutum yake da shi, duk girman da mutum yake da shi, so ya ɗauki taimakon mutane gaba bisa ga komi. The moment ka riƙe taimako, so wallahi duk abun da ka son ka zama duniya kana iya zama ne. Na ɗauki wannan lokacin na fara shigowa wannan harka, kafin ma in shiga siyasa, taimakon muka fara yi a hankali. Mutum ya isko mu yana da matsalan kaza, kuma a bamu labarin mutum yana da matsala akan kaza, ko wani group of mutane suna da issues akan kaza, ko masallaci kaza ana da matsala akan kaza, mu taimaka. Ta hakan mutane na ga cewa ya kamata a zaɓi mu akan harkan siyasa. So bayan mun shiga kuma siyasa, abubuwa suna ta faruwa irin waɗannan abubuwa. Duk soyayyar da aka nuna muna da faɗe-faɗen mutane, abubuwan da muke yi ba kuma ba ne illa ci gaba. Kuma ci gaban nan me ya kawo shi? Taimakon mutane. So na yi experiencing guda cewa duk abun da mutum zai yi ya sa taimako cikin rayuwa ta experience na farko kenan. Sannan experience na biyu, cewa duk abun da mutum yake yi ba wai dole inda aka ce siyasa, a da ake maganan cewa dole sai da ubangida. Ko da na shiga NNPP ban da mai gida kwara guda a jihar Zamfara wanda zan cewa shi an mai gida na akan NNPP, shi ke sponsoring ɗina akan NNPP, ko da ta shawara ko ta kuɗi ko ta wani abu, a'a. Alhamdulillahi, na samu wannan experience, ni ad mai gidan kaina, ni ad kowa akan haka NNPP, da gare ni abun ka tashi zuwa ƙasa. Kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah, duk nasarorin da ni samu bisa ga wannan turba ni same ta. So na samu experience da cewa ba dole wai sai da ubangida ko wane yana ubangida ko kuma a wane yan bayanka ba za ka iya samun nasara ba. So ba haka na ake siyasa ba. In dai mutum ya tsarkake niyyar shi cewa ya shigo siyasan nan da zuciya guda, ya shigo domin manufa mai kyau, taimakon nan dai ya kawo canji, ya nuna cewa abun da aka yi bai kamata ba a gyara, kaza da an kai ga abun da ya kamata a yi. So in Allah ya da Allah zai taimake shi kuma zai cimma duk matakin da yake so ya cimma na rayuwa, kamar yadda na cimma shi a yanzu, alhamdulillah.
Okay. No, tambayin kici na uku ko?
Eh, Honorable, wani dalilai ka bar jam'iyya ko kuma wani hali ka bar jam'iyyar NNPP? Domin wasu daga cikin shugabanninta da suka canza sheka sun zargi cewa akwai matsaloli marasa adadi a ciki. Shin ko kuma ba su gamsu da irin tsarin da yanayin yadda ake tafiyar da jam'iyyar ba?
Yanzu bayan kun fita, wani irin hali za a ce ka bar jam'iyyar tun da tun farko dai ka yi shimfiɗa?
Eh, to alhamdulillah, halin da na bar jam'iyyar NNPP, cewa NNPP ta mutu a jihar Zamfara.
Kana ikirarin wannan?
A wallahi ta mutu.
Ta mutu.
Ba wanda ka iya zuwa nan ya ce muku NNPP ta nan. Domin siyasa ana yin ta zone by zone ne, zonal ake yin siyasa. So Ƙaura zone ta mutu. Ni a NNPP a Ƙaura zone. So ta mutu.
Party office na NNPP duk yankin Ƙaura, idan ka ce daga Gusau nan ka bar Gusau, babu inda adda single office, ko a ce a ƙofar gidan mutum ko cikin 'yan takara mutum ya ce ya ba da shiga gidansu matsayin office na NNPP, babu.
Gaba ɗaya kewaye.
Eh, I'm the only person wanda ya yi zonal office na NNPP. Ni gida na yi.
Complete.
Complete gida na yi. Duk wanda ya wuce Ƙaura zai je Shinkafi. Da ka wuce Akada, so babu abun da zai haibure ka sai office ɗina. Ba wani abu da zai buge ka sai symbol ɗin Kwankwaso da hotuna. Kuma sai da logo, katon logo na NNPP. So ni a ɗauke da partin NNPP a Ƙaura zone, ni na yi sponsoring ɗin shi, ni na yi duk abun da ya kamata a yi. Ko convention da aka yi da ba 'yan takara a permission da aka bayar, ni na ɗauki nauyin na Ƙaura zone.
Gaba ɗaya.
Su sun sani 'yan takaran. Ni na ɗauki nauyin yi ne, na ɗauki nauyin duk wanda zai je Ƙauran. Na ɗauki matakan tsaro, na biya su, na biya press ko da kowa aka yi waɗannan abubuwa. So don haka ni na fita a Ƙaura zone. Central zone ne ake tunanin akwai wasu.
Kamar wayan ga mai takarar Gusau.
Eh, kuma su ɗin suna da crisis a tsakaninsu. Ita ta yamma, ina ma mai girma gwamna albishir cewa da yau zuwa gobe za ku ƙara jin wani labari, don duk sai na kwashe su.
'Yan takarar?
A ƙwarai kau, ai duk sai na kawo su APC.
To, mun magana. To yanzu mu je a kun haɗu da Kwankwaso takarar shugaban ƙasa a tsohuwar jam'iyyar kada ka baro. Me yasa kuka ki amfani da damar haɗuwar ku da shi ku zauna ku ɗinke barkar da aga jam'iyyar NNPP? Sai kuka yi mai kwanton ɓauna, sai dai baggarin kawai sai kun ka fice.
Eh to.
Ina ganin a matsayin shi na jagora ya kamata a ce yana ana iya zauna da shi a kai a ɗinke a yi matuƙawar hanci domin a kai ƙarshen matsalar NNPP.
Eh to, alhamdulillahi, duk wanda ya ce ma ba a yi zama da Kwankwaso ba, so ya dai faɗa amma ni, amma an yi zama da Kwankwaso gaskiya. Mai girma Kwankwaso mutum ne wanda shi ba abun da yake nema illa a yi irin wannan zama. Ya ji me a ƙorafin mutane, me a ci gaba. So amma babban matsala da aka samu right from zaman da an ka fara yi, ko da aka je zaman cikin ɗora aiki na matsalan da aka haifar kafin zaman. Domin ai office zai zo buɗa. Tun daga lambar Bakura, office ɗin da ake yi na NNPP, in ka cire national headquarter ta nan state, state headquarter ta party, so ban tunanin akwai wanda ya yi office wanda ya kai darajar ofishi na na Ƙaura. Kuma an tabbatar mana akan cewa Kwankwaso zai zo daga Mafara ya buɗe offices, ya zo Gusau ya gama, ya je Ƙaura ya buɗe office. So amma saboda su shugabannin NNPP ɗin na jiha, wasunsu waɗanda maybe sun yi offices ɗin, amma office ɗin kawai suka yi, ko kuma wasu sai ana gobe Kwankwason zai zuwa suka yi henti, kawai a zo a yanka musu kyalle, ba su da abin da suka iya faɗa mai, ba su da wani abu sun ka tanadar mai. So don haka kawai sun yi wannan abubuwan, amma ni sun san me na yi a Ƙaura, sun san me a ƙuduri na in ya je Ƙaura, sun san me zai gabatar man in ya je Ƙaura, suka san yadda suka yi suka hana shi ya je Ƙaura. So tun wajen rashin zuwan shi Ƙaura, wanda na tara mai sama ga mutum 5,000 suna jira ne a Ƙaura.
5,000.
Kowa ya sani Ƙaura NNPP ake yi. Kowa ya sani before in fita NNPP Ƙaura ita aka yi. Na tara mai mutane sama ga mutum 5,000. Wasu tun da kasuwar daji suka jiran shi in zo ni da Kwankwaso mu koma Ƙaura a buɗa mu ofis na NNPP. Amma mutanen cikin jihar ga sun kai kutun kutun sun ka hana Kwankwaso zuwa Ƙaura. So right from wannan rashin hana shi zuwa Ƙauran, a gaban mutanen na faɗi, na ce to wallahi NNPP ba ci gaban jama'a suke so ba. NNPP kenan ba ci gaba suke nema a Zamfara ba. NNPP ba ire-iren mu suke nema a Zamfara ba. Don haka wallahi tun wajen na faɗi gaban kanan shi mai girma wani abu ya Kwankwaso. Nake faɗin cewa ni wajen har kuka na yi. I cry. Na yi kuka saboda mi bakin cikin mi zan ce ma mutane da na tara. Shige ta jihar Zamfara hawan jini za su same. Sannan mutane ne sai sun zage shi, sun zage uwaye ne. Ko wanda bai zagi sai an koya mai.
Subhanallah.
So waɗannan abubuwa tun wajen na ce ni wallahi zan fita NNPP. Wallahi zan fita wajen cikin mutane. Nace wallahi zan fita. Jin na ce zan fita, akwai wanda ga lokacin babba ne, ba shi garin nan, yana Sokoto, an ka kira shi ga waya. So ga Ƙaura fa ya ce fita zai inda ba je Ƙaura ba. Hankalinsu ya tashi. An ka ja ni, kanan Kwankwason da kai da ya jawo ni, an ka sa ni cikin mota. Ana ta lallashi na, ana kai ni har sai da aka kai ni aka kori kowa, daga ni sai jagora cikin falo.
Shi Kwankwaso.
Eh.
Nace mai girma jagora, ya ce na'am. Nace taimako guda za ka man duniya, ka tai Ƙaura a buɗe office ɗin nan. Nace bayan wannan office akwai abubuwan da nake da buƙata. Before yawa kina sai ya ce ta yaya za ku cewa mu tai Ƙaura yanzu maraice ya riga yayi? Don me ba a faɗa mana za a je Ƙaura ba tun ɗazu?
In ji shi Kwankwaso.
In ji shi. Ni na yi wannan magana da ni da shi. Duk cikin mutanen yan Zamfara babu wanda ya samu damar da an kaban da Kwankwaso na zauna da shi haka. In ba su san muhimmanci na ba suna yadda amma haka? Ai ba za su yadda abun haka ba. Amma jin magana da cewa ina son in fita in ba a min abu da nake so ba, sai ga bari a amfani da wannan dama, ana tunanin kila in na yi magana da shi.
To ya kun ka kare da shi da kun ka haɗu?
Ka gane?
Eh.
Ƙarshe sai ya ce to an kira area command na Ƙaura, an tambaye shi, kuma tabbas ya sa an kira shi. Sai ya ce hanyar Ƙaura akwai issues. Kaga kenan an ji labarin za a kira shi, aka yi san yadda aka yi, aka haɗa abun, aka haɗa kai da security report, aka kawo ma Kwankwaso cewa security report ya ba da cewa Ƙaura akwai matsala. Wanda ina tunanin duk Zamfara hanyar Ƙaura tana daga cikin hanyoyi wadda ba a taɓa harkan issues ɗin bandit ba, kuma ba mu fata ne insha Allah.
For now da
So dalilin wannan abubuwa kuma muka bar wajen, ya bari ni fita akan cewa inda ya haƙuri sai an dawo campaign za a je. Ta ina shugaban kasa zai zuwa campaign ya ta Ƙaura? Kaga dai are not ready akan wannan, ba su damu akan ci gaban ba. Sai daga baya na gano cewa bai san me za a yi Ƙaurar ba. Duk ba a faɗa mai miya issues ɗin ba. So mu dawo akan zaman da kace ba a yi ba. Ƙarfe 8 na dare aka yi conference zama da duk 'yan takara da escorts da komai a Karma. So a gurin bayan an gama, ya gama addressing mutane, ya gama komai, sai aka sa to bari a ji ra'ayoyin mutane. Za a ɗauki kowane angle mutum biyu ko uku ya yi tambayoyi ne da shawarwari da sauransu. Ga lokacin wanda aka sa ya yi picking mutane yaron Kwankwaso ne. Akwai mutanen da ni na gansu sun zo sun kara mai a kunne, don da aka fara magana na ɗaga hannuna. An kara mai a kunne kada a ban dama in yi Yes, kada a ban dama in yi magana.
Abun ya zama kamar fim kenan.
Kawai sai na yi dariya, na yi shiru. A sai tun kafin su kuma su zo cikin hall ɗin da securities ɗin Kwankwaso da duk wasu waɗanda an magoya baya ne waɗanda zo tare da shi, sun ɗan kira wasu mutane gehe sun ce shin wane ne wancan? Ni lokacin da aka ga abin da ke faruwa da ni, suka ba su labarin abin da ke faruwa. Suna tattauna batutuwan gaskiya, aka ce ai haka ba a ma yaron yan adalci ba, ba a man adalci ba, ga abubuwan da aka cewa na yi ma party ma, sannan ga abubuwan da ake cewa ina yi. Tun da Mafara har aka je Ƙaura babu riga mutum guda wanda ya riga shi da Kwankwaso ko shi ɗaya ta alama NNPP sai ni. Da kaga mutum da riga cikin taron nan yaro na ne. Kaga haɗe? So kaga irin wannan aka zo wajen taron nan, ƙarshe mutane suka ta maganganu. Wanga ya tashi ya tambaya, wanga ya tashi ya ɗauko wani labari na Kano, wanga ya tashi ya ɗauko labarin Jigawa, wanga ya tashi ya ɗauko menene. Ƙarshe Kwankwaso yana ta sauraron mutane. An ce a kashe waya ma, wani wanda bai da ladabi ya kunna waya ta Kwankwaso ya yi harassing ɗi ne cikin mutane, cikin 'yan takara. So da ƙarshe ni sai ƙarshen ni a last person da aka ba dama in yi magana.
An dai baka damar.
An ban dama na yi magana. Da tashi na ce to ni mai girma Kwankwaso, abun da na tashi in faɗi shine ba wai na tashi kada ka yi tunanin complain zai yi akan rashin zuwa ƙaurar da baka yi ba. Ina so in nuna maka cewa ina ma 'yan ƙaura alhini da rashin zuwanka. Ban ji daɗin rashin zuwanka ba domin kama mutane hasara da yawa. Akwai tallafi da ya niyyar ka kaddamar man na mutum 500, mace 300, namiji 200. In ka kaddamar yau, daga gobe da safe za a ci gaba da ba su table payment na kuɗin. Namiji za a bashi 20,000, mace 10,000. Mutum 500 na plan, kuma kai za ka kaddamar da wannan tallafi, ga sample na forms ɗin na raba. Na ce to da ka je Ƙaura za a kaddamar da wannan abun, shi an na farko. Na ce na biyu, ina da foundation na biya ma yara kuɗin makaranta. Ba wai secondary ba, higher institution ko wani abu. Last year na biya ma mutum 67 kuɗi complete registration fees. Bana akwai makarantu waɗanda forms ake sayi, akwai waɗanda registration fees ake sayi. To waɗanda ake sayan forms, na sai forms guda 50. Da ka je kuma lokacin za ka kaddamar da ba sample yara biyar, sample ka ba su ga hannunka, duniya ta san cewa ka kaddamar da wannan tallafi. Zan ɗauki mutum 50 ne in ba su forms kuma in biya musu kuɗin makaranta bana. Da ka je Ƙaura shi za ka kaddamarwa. Nace mai na uku, akwai yara waɗanda in sun gama islamiyya akwai kulliya da ake kamar higher institution ce ta kulliya islamiyya ce. Ce su ma yara 50 ɗiyan talakawa da uwayensu ba su da halin biya musu registration fees da sauransu. Na ce to na ce a zaƙulo man yara 50 ɗiyan talakawa, amma lissafin kuɗin makarantarsu na shekara tam tam ake biya. Na ce to ni ba magana tam ake, saboda ina yiwuwa in yi wahalar gani bayan wata 3, amma a lissafa man na shekara guda. An yi calculations, an lissafa kuɗin, da ka zo na gaya musu shugabannin makarantar su zo, kai za ka kaddamar musu da sunayen da kuɗin shekarar.
Baka je Ƙaura ba. To waɗanga abubuwa guda uku su kaɗan daga cikin, na san in ka je ba za ka samu lokacin yin sauran abubuwa ba. Amma dai waɗanga shi naka so in ka buɗe man ofis ka ƙaddamar man da waɗanga abubuwan. Ni Allah sai da ne wannan magana. Ni ce amma ba komi, haka Allah ya kaddara, mun san komi sai Allah ya nufa. Allah ya sa haka ya zama alheri. Amma ina nema ka yi delegating mutane ko bayan ka tafi a ta yi ƙaura a buɗe man ofis kuma a ƙaddamar man da wanga abu. Wallahi ko you imagine, bayan an ba Kwankwaso dama ya yi magana, ya ansa tambayoyin ga duk wanda ya yi magana, wanda ya yi complain, soke complain ɗin shi ya yi, saboda ba complain ba ne mai kyau suka yi. Wannan yana kawo ɗan takara suna kawo complain akan yan party, yan party suna kawo complain akan yan takara. Ka gane? Duk irin wannan issues ɗin ne suke ta faɗa ma Kwankwaso, wanda bai kamata shugaba iri ne a ce wai yau ana waɗa mai irin wannan abubuwa, wanda ko mu tsakanin mu na iya magance shi. So amma gaba ne ake faɗin irin wannan. Kai da ya tashi yayi, sai ya ƙara yin godiya bisa ga zaman da an kai, sai ya ce abubuwa daga ƙarshe zan yi magana akan Ƙaura, ɗan majalisar Ƙaura, ni ɗaya faɗi sunana wajen. Ya ce duk ɗan takarar da azzamfara, ba wai ku zo kuna ta ganin laihin 'yan fati ba su muku adalci ko manyan ku ba su neman ku ba, ku yi kwaikwayon abun da ɗan takarar Ƙaura ka yi, don haka aka siyasa. Kuma shi a shiri na ka shirya yin siyasa. Ya ce amma cikin ku babu wanda na ji ya faɗi ko ɗaya daga cikin ukun abun da yaron ga ya ce ya shirya. Dama wanga shirin ya yi.
In kana min zuwa.
Kaga bai faɗi kun kaɗa mun zuwa don bai yiwa ya faɗi a gaban mutane. Amma cikin rai ne sai ya faɗi. Dama shi yayi, shi yasa kuka hana zuwa. Kuma cikin bayanin na ce mai dalilin da yasa na shiga NNPP wa don kwaikwayon abubuwan alherin da yake yi a Kano, na biya ma kuɗin makaranta da tallafa ma mutane da sauransu. To wannan foundation ɗin ɗauko nai, kaga dole ya ji bakin ciki abin da yake yi su lokacin da gwamna, abin da yake so a yi a Kano, ga Zamfara dan majalisar jiha ya ɗauko irin wannan abu. To me yasa za a hana shi ta ya kaddamar? Abu bakin ciki da gare shi. Ya ce to bai ɗauke ma kowa ba, ina da dama gobe. Na ce mai ranka in yanzu ka ce a ta cikin daren ga a ta abu sai ya ce to tsaya a dai bar shi sai next week rana ya ta yau. Ban ɗauke ma kowa ba, kowa ya je ƙaura a yi taro. Ana fitowa wajen ɗaya daga cikin manyan mutanen da suna cikin waɗannan hana ta yi ƙaura da ya fara ce man bai samun damar zuwa taro na, kada lokacin ya yi ban gan shi ba. Da ce mai ba komi. Finally ko da aka kai sauran kwana 2 a je, ina da information akwai mutane da yawa waɗanda sun yi ƙarin ba za su je ba. Sai ga Allah ya kawo rasuwar Ahmad Coach, ubana ne, chairman party da PDP. Sai na ce ba zai yiwu ana muna rasuwa in yi taro ba, na daga taro sai wani sati. To ashe dai ka kam ban da rabon in yi hasarar banza. Don me hasarar banza? In ba da tallafi da sunan NNPP. Allah ya ga abin da ya gani na shi iko ga haka. So don haka ka ji abin da ya faru, ba wai Kwankwaso bai zo ba, ya zo, kuma ba wai bai gana da mutane ba, Allah ya gana. Amma ka ji abin da an ka tashi ƙarshe babu wata matsaya da an ka kai akan Kwankwaso. Kuma maganganun da ya yi masu muhimmanci, magana ta ce yayi akan issues ɗin da na yi, kuma akan insisting akan cewa a je Ƙaura a buɗe mun office.
Za mu muna da abun ga muje.
Honorable, yanzu ya za ka yi da jama'ar ka ta NNPP? Ko za ka wuntsala da su ne zuwa jam'iyyar APC?
Ba wai zan wuntsula da su zuwa jam'iyya ba, ai na wuntsulo da su zuwa jam'iyyar APC. Alhamdulillah, duk wanda ka ji labarai na Duk wanda ka ji labarai na akan harkar siyasa ta, ni an san mutum ake yi, ba wai jam'iyya ake yi ba.
Ka nemi yardar su kuma sun aminta.
A gobe ta Allah ake yi, gamjin sabon garin ake yi. So tun da lokacin da na fara tunani na cewa zan bar wannan jam'iyya, ni dole duk abu zan yi ina ba kowa haƙi ne. Ko driver na sai da na fara neman shawara ga nan, na ce mashi ina son in bar party, mi kace? Domin mi in ji ra'ayi nai. So haka na bi da shugabanni na, saboda ina da complete structure ta biyar da nake da su: ciyamoma, sakatarora, chair ladies da youth leaders. Duka na yi wannan da na runhuna da komai inda ina da su. Sai da na tara su ward by ward, ina zama da su, ina jin mi a ra'ayoyinsu. Ko wanda ya ban dama cewa ko siyasan da ce zan bari, suna iya bari. Kuma duk inda nace sun tabbatar da wallahi ba zan je wajen banza ba, ba za a ɗauka ta da muhimmanci ba, sannan su ba za a ba su damar da ya kamata a ce a ba su ba. So wannan dalili yasa ina da yaƙini akan cewa ba wai zan wutsilo da magoya a gaba ɗaya magoya bayana, sannan not even magoya bayana, ai APC ta kasu. Akwai waɗanda a ƙaura zone ɗin, akwai waɗanda ɗan tsohuwar APC ce, akwai wasu 'yan sabuwar APC ce. To ina albishir ga mai girma gwamna, ni wannan barakar da aka samu a ƙaura zone sai na ɗinke ta, sai na mayar da ƙaura APC guda aka yi ta mai girma gwamna. In ba ka APC mai girma gwamna, to sai NPDP kake.
Kuma PDP yanzu ba ta ma da wajen da ya kamata a ce a tattauna akan harkar ta.
To yanzu mu je wa'annan alƙawalla kuka ɗauka da mai girma gwamna da kuma jam'iyyar APC. Ka san ita ta siyasa ba ta saki.
Gaskiya ne.
Kuma magoya bayan ka suna yin ka ne domin tunanin abin da za su samu maka gami.
Gaskiya ne.
Idan ma baka yi takarar ba ka shiga wata tahiya, dole akwai wani tsari da bagire wanda za a aza ka kuma a aza wa'anda ake ɗauke da su.
Gaskiya ne. So alhamdulillahi, Dokta, na ji daɗin wannan maganar da kai man, wanda irin wannan jawabi da zan yi ban so na yi shi a public kowa ya ji ba, amma dole ne ta kama in yi shi kuma in faɗa ma mutane, wanda zai ga na yi daidai ya gani, wanda bai ga na yi daidai ba kuma maybe kalan nashi tunanin kenan. Ni na sha bamban gaskiya da sauran 'yan siyasan da ke barin jam'iyya su koma wata jam'iyya. Domin ni ko da zan zo APC na zo da ƙuduri da niyyar cewa al'amuran da na tsara ga rayuwata na taimakon mutane, to tsari na APC ya kamata da shi ba NNPP ba. Saboda haka ko da muka haɗu tare da mai girma gwamna, ya sani, jama'ar da agurin shaidu ne, abinda na faɗa mashi, ni ban dawo APC, ban baro NNPP na shigo jam'iyyar APC da wani kalar interest ko kuma wani sharaɗi na cewa ina da buƙata aman kaza, aman kaza, abin mukamin kwamishina ko aman babban SA ko aman wani kalan mukami dai sannan in koma APC ba. Sannan ban shigo jam'iyyar APC dan da cewa sai an biya ni duk abin da na kashe ba. Alhamdulillahi, waɗanda suka yi analysis a neman takarar da nake yi, wasu na faɗin na kashe miliyan ya kai 60, wasu su ce 50, wasu su ce 40. To yau in na ce yau na shigo APC sai an ban miliyan 50 da na kashe, na san mai girma gwamna da hwaɗi wallahi zai ce a bashi miliyan 50. Na san ya saba kuma hali ne kuma yana iya yin haka. So amma a'a, in na ce na shigo APC don abin kwamishina, ban kalli idanun mai girma gwamna mai adalci ba. In na ce na shigo APC don abin babban SA, wallahi ban mai girma gwamna S adalci ba, kuma ban mai girma chairman party Tukur Dan Fulani adalci ba. Domin mi, in dai har da gaske ci gaban ne zo da shi kuma shi an niyata, so na tabbata mai girma gwamna ba zai bari in yi kunya ba, mai girma gwamna ba zai bari in tuzarta ba, mai girma gwamna ba zai bari NNPP da na baro su yi man dariya cewa gashi na ai ya koma APC ya wulaƙanta ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina da full assurance cewa sai na zama mutum wanda za a misali da shi cikin jihar Zamfara in dai a gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallaci. Ina da yaƙili akan wannan, don ni matsayin ɗaya ɗauke ni ubana yake, kuma gaban kowa ya faɗi cewa ni ɗanai ne. Kabiru Marafa shi ma ya ƙara faɗi cewa ni ɗanai ne. Tukur Ɗan Fulani ya ce ɗanai nake kuma yaro ne. So kaga irin waɗanga abubuwa gabansu in ce ga wani sharaɗi ko kuma wani abu da zan kawo akan da campaign ɗina, so ban masu adalci ba gaskiya. Ban shigo da wannan niyya ba. Jama'a ku yi haƙuri, ba kuɗin muka zo nema ba, ba muƙamin muka zo nema ba, a'a, ci gaban ku muke so, kuma in Allah ya so ya yarda ci gaban naku zai zo da izinin Allah.
Kina tambaya ne?
Wa'anne shiri kuke da shi na ci gaba da tallar jam'iyyar APC da 'yan takarkarinku?
Ito alhamdulillahi, muna da shiri gaskiya, wanda ni da ma da shiri na zo na faɗi abin da kawai nake nema gwamna ya ban dama kuma ya supporting ɗina akan shirye-shiryen da na zo da shi. Shiri na farko dai, mu ɗinke matsalar da ke fuskantar 'yan tsohuwar APC da 'yan sabuwar APC a Ƙaura Zone. Wannan ina neman gwamna ya ba mu cikakkiyar dama domin ɗinke wannan bara kuma ya supporting ɗinmu akan wannan. Na biyu, muna neman gwamna ya sa hannu domin wanga shiri da na ɗauko na ba da tallafi, tallafi ba wai in na ba su guda na gama ba ne, a'a, kamar batch by batch ne. Muka ba mutum 500 wannan lokaci, bayan wata ɗaya sai mu ƙara kamar zuwa Zurmi, mu ƙara ɗiban mutum 500, su ma mu yi under foundation ɗina for support of Tinubu and gwamna Matawalle, mu ƙara ba mutum 500. Bayan ƙara ɗauka wata guda mu je Zurmi, mu ƙara ba mutum 500. Bayan an ƙara mutum Shinkahi, mu ba mutum 500. Haka a tsarin da mun ka zo da shi a yanzu. Amma alhamdulillah ni ina cikakken tsarin da zan yi a Ƙaura. Don haka muna nema ga abu guda mun ki nema ya yi supporting ɗinmu domin mu ci gaba da wannan abu. So ba da tallafi yana cikin tsare-tsaren da mun ka zo da shi a wannan tafiya. Sannan da buɗe offices, domin jama'a ƙawata guri a ce wagga logo ce na jam'iyya yana ƙawata waje. To alhamdulillahi, ni na ba da zonal office ɗin da na buɗa yanzu haka a Ƙaura, an gama fenti ne, an sa sabbin tutoci, an saukar da na NNPP ƙasa, an cire billboard ɗi dama ni ne na yi. Duk poster da ka gani ta wani a NNPP ne na sata, na sa an cire ta, an sa ta mai girma gwamna da hotona.
Na sa an sa katon billboard ɗina da mai girma gwamnati da na Tinubu. Yanzu aikin da ake kenan na office ɗina, kuma in an gama, Allah sai ya da Sanata Kabiru Garba Marafa, shi a shugaban yaƙin neman zaɓen Tinubu, shi gwamna ya wakilta cewa da shi da sauran jama'a da mai gida Dan Fulani za su je Ƙaura su buɗe wannan katafaren zonal office na APC, sannan a ƙaddamar man da ba da tallafi da biya wa yara kuɗin makaranta, insha Allah.
To.
So waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da nake tunanin idan mun bi, ko kuma ni dai tawa gudunmuwa da nake so in bayar, su waɗannan abubuwa ne: buɗe offices, tallafi tallafin nan, insha Allahu duk lokacin da muka yi su, aka cikin yin su, mai girma gwamna yaƙin nashi ne, don shi na yi, don shi nake yi. Sanata zai ci albarkaci ne, Aminu Sani Jaji mai neman ƙauye zai ci albarkaci ne, yan majalisun jihohi na duk local governments ɗin za su ci albarkacin mai girma gwamna, domin abubuwan shi ya tsara, don shi ake yi. Kuma duk abun da aka ga na yi wajen nan, kuma duk wani abu da za a ga yanzu na yi, to ba ni ne, mai girma gwamna ya yi.
To.
Duk wani tallafi da za a ga na bayar a jam'iyyar APC, ba ni ne ba, na yi sacrifice ɗin shi akan mai girma gwamna shi ya yi wannan abu.
Kayan sacrifice. To yanzu wace gamsuwa kake da ita da salon mulkin Bello Matawalle, kuma ta ina za ka soma a ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan dalilan da zai sa su aminta su sake arawa gwamna dama?
To, alhamdulillahi, a da before in shigo APC, ina amfani, yan adawa suna ta maganganu akan cewa mai girma gwamna bai yi komai ba, bai yi komai ba a gwamnati ta illa gyaran government house. To alhamdulillah, na tabbata ko bature ya zo government house ya san wannan gidan gwamnati ce, kuma ya san an kashe kuɗi. Kuma dama abin da ya kamata kenan. Shi banki, duk mai aiki banki, tafiya ma sai an koya mai. Kwarai kau. Duk ɗan jarida magana sai an koya mai. Haka jami'in tsaro, yanda zai attacking criminals da sauran, sai an koya mai. So haka salon mulki yake. Ya kamata mai mulki ko da zai shigo government house ya san cewa bai da kwaɗayin ganin fulawoyi, bai da kwaɗayin ganin gine-gine, bai da kwaɗayin ganin motoci. Gwamna Matawalle ya gama da wannan babi. Fatanin government house nake muku magana. Sannan ni ɗan ƙauye ne, ƙaura nake, ƙaura ko ai ƙauyen Gusauci misali. So don haka ni ina da yaƙini akan fatinin kiwon lahiya. Gwamna ya gina asibitota ƙanana, primary health care ya gina sabbi, wallahi tallahi ni na shaida akan wannan, kuma duk wanda a jihar Zamfara ya san an yi wannan. An gina su, sannan an ba da ambulance attached to ɗan ƙaramin ƙauye. Za ga misali irin gaba da ƙauyen ba ma ginin siminti, Amma da kaga henti na wannan asibitin ce, kuma an ba su tricycle na ɗaukan majinyata in abun ya yi turarari da wajen a kawo su asibitin birni.
Tricycle.
Su kaga fannin kiwon lafiya, mai girma gwamna kowanne ɗaya ya ga yanzu shekara 4 da ya yi misali, tunda ya yi cikin tarnaƙi wajen haɗa kan jama'a biyun, a ce cikin su ya yi wanga aiki kan kiwon lafiya. So ban tunanin akwai wani abu da aka tunani, tunda in ya ƙara koma maganin ne zai ta zuba musu, maganin ne za a ta sayi, ba a cewa wani ya lalace wani abu ya wani renovations ɗinsu. Ina mai tabbatar mai wani lokaci bai ma sanin mun yi, sai an ce gwamnati sabon gashi ya gyara asibitin kaza ta lalace. In Allah ya so ya yarda shi a gura mu akan wannan. Sannan ɓangaren ilimi, gwamnati still mutane da ganin cewa kamar bai ba, ni ina da yaƙini akan cewa akwai makarantun firamare yanda tsohon gwamna Shehi ya yi na zagaye su ya gyara su, shi ma ya zagaye ya gyara wasu makarantun firamare. Sannan dukkan abubuwan da aka tunani, harkar bandits ita ta dakatar ga harkar ilimi da, amma ta dawo. Kuma gwargwadon hali ana nan tsare-tsare ake yi, bai yiwuwa saboda gwamna ya san darajar mutane, ya san kiman ɗaya, ya san especially ƙananan yara da mata. Bandit ne sun ka ɗauka su ne aka ma illa. Ya ce ya ba da dama a ta yi karatu, ina amfanin karatu da illa? Ai babu. To dole a dakatar da wani abu wanda a farilla don a gyara sunna, sannan a dawo a ci gaba da farilla yahi da a ce a'a, a ci gaba da shi komi illa. Ai Allah ma bai ce haka ba. Akwai abubuwan da aka ce haram ne, amma Allah baka dama idan kaga zai cutar da kai ko wani abu ka yi shi, an ɗoke ma, in ka gama kai istighfari, Allah zai yahi maka. Saboda haka gwamna ya yi ƙoƙari haka ilimin ma, domin ya yi zagaye makarantu, sannan before a ruhi ya yi duk abubuwan da aka yi, ba wani abu da ya dakatar na harkar ilimi, ya kyautata musu, ya gyara ma harkar malamai kuma wani abu wanda ga yanzu haka cikin tsare-tsaren da yake zai taimaka ma malamai, zai gyara musu albashinsu, zai komi akan wannan tsari. Sannan apart from wannan, yan gudun hijira, kowa ya sani ya yi create Ministry of Humanitarian and Disaster Management and Social Development. In bai gana, in bai ba mai ce mai don mai abba ya ba, amma saboda mi ya san in yayi zai ƙara taimaka ma 'yan gudun hijira, sai ya creating wannan ministry. Ministrin da ya creating, kowa ya sani akwai abubuwa da yawa waɗanda an ka fito da su na tallafa ma mata, Na tallafa ma 'yan gudun hijira, na tallafa ma mutane. Illa kawai in an samu matsala kila daga wasu shugabannin ne waɗanda dama ba gwamnatin Matawallen a cikin rayuwarsu ba, maybe ya ba su su ƙi bayarwa, ko kuma suna cikin gari su ƙi abubuwan da na kamata, ko kuma a'a, kawai yanayi ne waɗanda an ka ba, kuma wani ɓangare an ka ba, ba a ba wani ɓangare ba, wanda game kowa sai Allah. Amma muna ma mutane assurance cewa su yi haƙuri ga waɗanda ganin cewa kamar bai yi abin da ya kamata ba ga waɗanda sectors da na faɗi, cewa in Allah ya so ya yarda, wannan lokaci da za a shiga ba wai na waɗanda sectors, a'a, har wasu sai an ƙirƙiro an aza in Allah ya so ya, domin muna da assurance zai an shawarorin mu, zai karɓi ƙorukan mu, kuma zai tahi da mu mu yi aiki tuƙuru domin mu biya mushi bukatoci ne ga jama'a, don shi ba zai iya shiga lungu da sako ba. Amma mu yi alƙawari mu za mu shiga lungu da sako, mu wayar da mutane kai, mu mutane aiki, mai duk abin da ya kamata cikin gwamnati insha Allah.
To honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa, doguwar tattaunawa da muka yi, wadda kuma ta hito da wasu abubuwa ga hili ƙarar cewa akwai matsaloli convincing one, wanda duk mutum mai hankali ya san dole a yi maka uzuri na a baka dama kai taking naka decision, tunda dai ita siyasa ana yin ta ne don amfani ga wanda ke yin ta kuma da amfanarwa ga mutane. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin wanda suka saka hannunsu a nan, za mu ja akala wannan tattaunawa. Kuma maybe idan wasu sun yi bibiya ga kalamunka 'yan jam'iyyar bisa ga bayanan da ka faɗi, in buƙatar ta ba da, za mu sake kiran ka domin kila ka walwala su daga cikin zattunkar da za su yi.
Ba komai insha Allah.
Ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.